Babban muhimmin abin da Waziri ya tsaya kai shine a inganta demokradiyya, sai sa ya kashe tazarcen Obasanjo. Dalilin da kuma har yau Obasanjo ke kiyayya da shi kenan. Kaga da misali Waziri ya ba da kai bori ya hawa lokacin, yanzu har yanzu da Obasanjo ne shugaban ƙasar nan, da ba yi Umaru Musa Yar'adua ba, da ba yi Jonathan ba, da ba yi Buhari ba. To amma saboda Waziri ya jajirce cewa ƙasa ɗaya masu ƙabilu daban-daban, yare daban-daban, addinai daban-daban, ya kamata wannan abu ya riga kewayawa saboda kowa ya ɗana. A yan kaga Tinubu za ka ce ya girmi Atiku ko ya haifi shi Waziri, amma a wajen shekaru ya ce Waziri ya girme shi. Misali, mun yarda da haka, amma in ka dubi Waziri, ai yana da kaifin ƙwaƙwalwa, yana da kaifin tunani da har ya zauna ya rubuta ƙudurorin shi guda biyar da kanshi. Sunana Yaya Muhammad Usman, wanda aka fi sani da Muhammad Baba. Ni ne daraktan yada labarai na yaƙin neman takarar gwamna a jihar Niger. Ni ne kuma daraktan yada labarai na yaƙin neman takarar shugaban kasa na Waziri Atiku Abubakar a jihar Niger. Ni ne kuma mai fashin baki na presidential campaign na Waziri. To ai dalilai na da yawa, saboda kaga muhimmi akwai rashin zaman lafiya, rarrabuwan kai da sauransu. Atiku kuma yadda aka san shi, an fi sanin shi da Mr. Unifier, wanda zai kawo haɗin kai da zaman lafiya. Kaga ya zo da ƙudurori guda biyar da Allah ya taimake mu ya zama shugaban ƙasa, wayannan ƙudurorin za su kawo ci gaba a ƙasar nan, za su kawo ma matasa aiki, za su kawo ma al'umma ci gaba da kuma samun biyan bukatun da ake so, musamman game da fannin rashin tsaro. Kaga Atiku ya ce za a yi restructuring, wato a samar da tsaro daga unit, ward, ƙaramar hukuma, local government, har zuwa jiha, ba sabanin abin da ake da shi yanzu da wani mutum ɗaya zai zauna abin shi Abuja, shi zai turo police misali da ɗan Anambra ya je Bauchi ya je ba da tsaro, bai san al'umman ba, bai ma jin yaren, bai san yadda zamantakewa yake ba can. To kaga za a samu tsaro mataki-mataki. Sannan na biyu, za a samu a bunƙasa tattalin arzikin da ke kowane jiha. Kamar misali a jihar Niger akwai Baro Port, akwai mai yadda aka samu a Bauchi, akwai dam dam masu ba da wutan lantarki. Kaga amma jiha ba ta samu amfaninta saboda doka ta tanadar da wayannan abubuwan a ƙarƙashin gwamnatin tarayya ne. To kaga in Allah ya taimaka a Waziri ya samu ya ci zaɓe, za a san yadda za a yi kowace jiha tana da albarkatun da Allah ya mata saboda kowace jiha ta samu amfani. To misali yanzu a yan kaga Tinubu za ka ce ya girmi Atiku ko ya haifi shi Waziri, amma a wajen shekaru ya ce Waziri ya girme shi. Misali, mun yarda da haka, amma in ka dubi Waziri, ai yana da kaifin ƙwaƙwalwa, yana da kaifin tunani da har ya zauna ya rubuta ƙudurorin shi guda biyar da kanshi. Sannan kuma na biyu, Waziri na da experience, yana da ƙwarewa. A lokacin da ya yi mataimakin shugaban ƙasa, an yahe ma Najeriya bashin ta gaba ɗaya, an kawo MTN, an samu ci gaba, teaching hospital, wato asibitoci na koyarwa na Najeriya gabaki ɗaya aka gyara su. Kai ka sani a lokacin ne aka samu decentralization na communication, wato sadarwa, aka samu kamar irin su private television, private radio da dai sauransu. Kuma babban muhimmin abin da Waziri ya tsaya kai shine a inganta demokradiyya, sai sa ya kashe tazarcen Obasanjo. Dalilin da kuma har yau Obasanjo ke kiyayya da shi kenan. Kaga da misali Waziri ya ba da kai bori ya hawa lokacin, yanzu har yanzu da Obasanjo ne shugaban ƙasar nan, da ba yi Umaru Musa Yar'adua ba, da ba yi Jonathan ba, da ba yi Buhari ba. To amma saboda Waziri ya jajirce cewa Ƙasa ɗaya masu ƙabilu daban-daban, yare daban-daban, addinai daban-daban, ya kamata wannan abu ya riga kewayawa saboda kowa ya ɗana. To ayin maganan koda ɗan arewa ya yi shekara nawa a PDP? Mun shekara 16. Cikin shekaru 16 ɗin nan, Umaru Musa Yar'adua ya yi shekaru 2 ne kawai. Duk sauran 'yan kudu suka yi, da Obasanjo da Jonathan. Obasanjo ya shekara 8, Jonathan ya shekaru 5. To yanzu in ma a misali kana son ka ce a yi daidai ne, ya kamata yanzu arewa ne za ta yi mulki, ba 'yan kudu ba. Daga sama har ƙasa, in Allah ya yarda PDP za a yi.